Wannan wani likita ne yake tambaya malam, ya ce kaman yanzu lokacin da muka shigo lokacin azumin nan, ya ce zai yiwu kamar irin awon da ake irin na awon jini a ga jini ya yi sama ko ya yi ƙasa, ya ce zai iya yiwuwa yanzu su ringa kama hannun mata suna ɗaura musu wannan igiyar wadda suke ɗaurawa su auna jinin, ko irin ɗan abin nan da ake makalawa a ƙirji domin a ji gudun zuciya.
To akwai wani abu kenan. To likita kaka an karar da mu kuma mana, saboda ba dai wanda ya kawo mazuce shi komi akan wannan. To na farko muna so mu lura cewa lalura ce, kuma wannan abun na takawa da muke nema wurinka yanzu da azumi, bayan azumin ma shi ake so ga kowa. Don idan dai har ya bambanta cewa a yi da azumi, bayan azumi, da azumi kar a yi, bayan azumi ana iya yi, ya nuna kenan akwai wani saƙo da ke isa. To, ina son dukka wannan magana ta je ga kunnen likitocinmu da su kuma masu mata, duka muna so a tsarkake zuciya. Shi likita ya yi abin shi tsakanin shi da Allah a lokacin da yake aunawa, zuciyar shi ta bagaya mashi ma wannan mace ce wannan namiji ne, kawai sunan mutumin feshen ne mai neman lafiya. Kan zuciyar shi ta riƙa riya mashi ma wannan hannun da ya kamo zai ɗaura wannan abun na mace ne. Wallahi al'azimi akwai haɗari inda har zuciyarka na gaya maka haka. Magana ne na ceton rai kawai, kana so ka ce sunan shi kawai mara lafiya. Ɗaya kenan. Na biyu kuma su ma masu mata su yi abun wato su saki wannan amana tsakaninsu da Allah, su ban mashi amana tsakanin shi da Allah, su yi kuma abun da suke iya yi na kiyayewa, na kaima mutumin da suka gamsu suka yadda da shi. In akwai mata, mata su duba masu matansu, in ko an rasa samun mata to a ba maza, kuma mazan da za a ba a tabbatar an yi iyaka abin da ake iya yi, saura abin ma Allah, tunda abin ya zama lalura. Yana daga cikin abin da yasa muke cewa akwai buƙatar matanmu, ‘ya'ya mata da muke haihuwa, mu koya musu wannan ilimin, zai taimaka ƙwarai da gaske. Kuma kai likita baka taɓa ganin wanda aka ba amana ba kamar kai. Saurara ka ji, kai ne mutum zai zo wurinka, za ka iya aunawa ka gane matsalar shi. A ilimin da gare ka ka san in ya ci kaza kazan nan na iya kashe shi, kuma da za ka ce ya ci abin zai ci. In ka ce ya ci shi a matsayin wannan abin zai taimake shi a lafiya, wallahi ya yarda da kai zai ci. Kuma kai ne za ka ce ma mutum kar ya ci kaza, kuma ya ƙi cin wannan abin duk daɗin shi, saboda ya yarda da kai. Kai ne za ka feɗa cikin mutum, ka leƙa ka ga ga hanjin shi, ga tumbi, ga anta, ka cire abin da ka san lalura ne, ka maida shi ka ɗinke. A cikin wannan abu da ka wafa akwai abin da ka ɗan tsunkule shi da almakaci ya gama yawo wannan mutumin. Amma saboda amana ga tumbin shi ka gani, ga anta, ga komi, ka tattara shi ka ɗinke. Ka san amana da ke kanka ba ƙaramar amana ba ce. A wajen likitoci, mutanen duniya iri biyu ne, da likitoci da waɗanda ba likitoci ba. Na farko, shugaban ƙasa yana da likitan da zai tsaya ya latsa cikin shi, ya leƙa ko'ina ɗin shi, duk inda yake so ya auna, dole sai yana da haka ma, yana da wannan likitan ma ya zama babban mutum. Gwamna na da shi, shugaban ƙasa na da shi, duk wani ɗan sanda da kasan ana tsoro ko wani soja, shugaban sojojin da ake tsoro, yana da likitan da zai matsa masa ciki ya auna duk inda yake so jikin shi. Duk tsaron nan da ake mashi akwai likitan shi, kuma likitan nan shi zai bashi abu ya ci. Idan ma ya je wani wuri aka bashi wani abu, sai likitocin sun auna abun sun yadda, sannan su ce mai to ya ci.
Amana ba ƙarama ba ce. A matsayin shi na shugaban ƙasa ko wani babban mutum, wani yana nan yana target ya ci ya kashe shi, amma likitocin su ne za su ba su tabbaci. Saboda haka da an haɗa kai da likita yau ɗin nan sai a kashe shi. Saboda haka likitoci manyan mutane ne, ya kamata kuma su riƙe amanan nan da Allah ya ba su. Kuma idan kuka zo ceton rai, ku bar la'akari da mai akwai da mai babu, a ceto ran nan tukun. Kuma akwai wata shawara da nake so in ba da dangane da aikin likitanci. Wannan kuma yana da kyau su likitoci su duba abun da kyau, in ma za su nemi shawarar hukuma shi ma su nema. Irin a kawo mutum asibiti, kila mota ta banke shi, jina-jina, ƙafar shi ta kare, ko wani wuri ya wasge, jini na zuba, sai a ce ba za a anshe shi ba sai an zo da polis. To lalle abu ne mai kyau, tunda ta yi mai laihi ne ko wani abu ne ya faru. To farko shawara ta shine a ceci ran shi. Idan an ceci ran, sannan a nemo hukumai, in ma mai laifin ne sai a je a tatsi bayanai a wurin shi. Saboda rishin agajin nan zai iya salwantar da rayuwar shi, kuma ƙarshe ba mai laifin ba ne. Ina fata an gane. Don haka duk wanda ya zo emergency, wato irin yana cikin halin ko ƙaƙa, ko da a rubuce ne ku yi cewa ya za a yi a taimake shi a ceci ran shi. In ya so daga baya duk binciken da za a yi sai a ta yi. Ga ya can dai an kwantar da shi, ana ƙara mai ruwa, in ɗinki ne ana can ana mai, to sai a zo a ci gaba da bincike da neman yadda aka yi abin ya faru. Amma shi dai ga ya can ana taimakon shi. Ba a yasar da mutum kwance yana nishi, jini na kwarara, ana cewa to ina ɗan sanda. Ta yi wani banka ce aka kawai karo ne. To yana da kyau ku kalli rai kafin ku kalli komi. So ku kuma da ke kan hanya, ku kuka san maslaha abin da zai sa ku ce ba za ku taɓa ba sai da ɗan sanda. Mai yiwuwa kun sha fuskantar matsala akan irin wannan, amma ni dai shawara ta shine ku yi shawara ku da jami'an tsaron, ya zama akwai hanya ta ceton rai daga baya.